Ko sabon Allah, malam, da kaga mutanenmu, mutum ya ce yayi ya dawo, yayi ya dawo, shi yana shi kansa na roƙon Allah, yana so ya bar laifin. To amma ka san me yasa Allah baya shiga? Saboda he's not serious. Shi kansa ba da gaske yake ba. Wata alaƙa ce mummuna misali tsakaninka da wacce har yanzu nambobinta yana wayanka. Ya za ka ce ma Allah kuma kana so ka bari? Ke ma kina so ku bari. Kun fahimci maganan ko ba ku fahimta? To da yawa mutanen mu sukan nemi taimakon Allah akan wani abu, amma saboda ba da gaske suke yi ba, mun fahimta, Allah ba zai shiga cikin sha'aninsu ba. Idan wani mummunan aiki ne, duk abokan da ake aikin da su kuna tare, to ya ka ce ma Allah kana so ka bari? Idan ka tafi wajen zai turo mala'ika ya koro ka ne? Ku duba wannan mutumin, kun gane? Ku duba wannan mutumi da ya kashe mutane 99. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin, Annabi ya bada labarin. To amma duk lokacin da ya yi kisan sai ya shiga tashin hankali da damuwa, kuma daga baya sai ya zo ya koma, sai ya tambayi wani bawan Allah mai ibada cewa ni ga irin ta'addancin da nake, na kashe mutane kaza da kaza, yanzu akwai tuba? Ya ce mishi kai, laifin ya yi girma, babu tuba. Shi ma ya kashe shi. Still kuma da ya kashe shi, ya je ya sake tambayan wani malami. Kun ga kenan shi ma in yayi laifin yana damuwa. Malamin sai ya ce mishi eh, ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ya ce amma matsalar da ka samu shine kana cakuɗe da abun da yake laifuffukanka, inda kake laifin a nan kake, abokanka da su kake, abu kaza da su kake, har yanzu baka tubu ba. Idan kana so ka tuba ka dace, akwai wani gari waje kaza da kaza, mutanen kirki ne bayin Allah, ka je ka shiga cikinsu ka zauna. Idan ka zauna ka bauta ma Allah tare da su, ya siffanta mishi komai. Wannan bawan Allah sai je tattara kayansa ya kama hanya. Yanzu da gaske yana so ya bari ko ba da gaske ba? Kafin ya isa garin, Annabi ya ba da labarin mutuwa ta cin mishi. Ƙarshen labari da yanzu yana aljanna. Ka san me yasa? Saboda yanzu da gaske yake so ya bari. Jama'a kun fahimta? Kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da matan nan ta yunkura tana neman sa da alfasha, ai a gudu ya fita. To haka ake yi. To yanzu gudunka haka ne mana. Eh, haka ake yi. Amma kuna tare har 11n dare, har 12n dare, ba haka Allah ya ce ba.